Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu, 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 sannu. To hankali. To hankali. Sannu, sannu.
Amina, na yi zaton za ki fifita mutuncin mijinki akan komai a rayuwa. Domin in kina tunanin ke uwa ce, to ni ma fa uba ne. Kin kasa gane cewar a duk lokacin da ya ta iya tsallake gidan iyayenta da sunan guduwa don sama wa ranta abin da yake take buƙata, ba sunansa gudu ba kawai. A haƙiƙanin abin shi ne ta datse duk wata ƙaƙƙarfa alaƙa tsakaninta da wannan dangin, domin tana nufin ba za su iya sama mata muradin rayuwarta. Wannan damuwar da wata kulawa da kike nunawa a gare ta bayan na gindaya sharaɗi a gidana, to ya karya duk wata yadda da na miki a baya. Kin tabbatar min da cewa ba ni da wata kima da mutunci a zuciyarki.
Alhaji, ka daina wannan tunanin. Wannan fa 'yar mu ce fa. Hannunka kuma ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
Ki je asibiti ki gani, wasu idan hannunsu ya dame su har kuɗi suke biya a yanke musu shi don su rabu da hannun.
Har tsawon wani lokaci za ka ɗauka kana hukunta ta da laifin da ta yi?
Tsawon numfashina. Matuƙar ina raye, to Asama'u za ta ci gaba da ɗanɗanar hukunci.
Alhaji, yanzu alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'ya tana da wa'adi.
Yarda da aminci ne yake baiwa alaƙa tsawon rai. A duk lokacin da aka rasa yarda a cikin kowace alaƙa, to tabbas ta zo ƙarshe.
Yaya kake, Alhajin Allah da Rasulu?
Lafiya lau. Amma ba na ce ki daina kira na irin wannan lokacin ba, Sakina.
Kenan bani da 'yancin magana da kai kamar kowa? A duk lokacin da ƙaunarka ta motsa min, ya zan yi kenan?
Ba haka nake nufi ba, Sakina, amma
Alamu na ƙara nuna min cewa soyayyata da kai ɓangare ɗaya ne. Da alama bana cikin muhimmai a rayuwarka. Na kira ne domin na ji halin da Asma'u take ciki.
Sakina, kin yi min tambaya a irin lokacin da ba zan iya baki amsa ba. Kin ga, ki bari kawai sai mun haɗu ma yi wata maganar ba wannan.
Shikenan, Allah ya huci zuciyarka, Alhajin Allah da Rasulu. Ba na son ɓacin ranka.
Shikenan, sai na shigo.
Alhaji, ina kuma za ka je ka bani a cikin wannan yanayi?
Zan je ofis ne, an kira ni.
Ba ka ba ofis hutu ba?
Ko shi ma sai na nemi izinin ki.
Dole yanzu idan ka shiga cikin mutane za maka tambayan da ba ka so. Dole a tambaye ka jikin 'yarka Asma'u.
Ina mamakin yadda mutane suke yaɗa labarin da bai shafe su ba. Amma zan ji da su.
Kuma tabbas zan binciko in ga wane ne yake da ra'ayin bayyanar da sirrin gidan nan ga duniya.
Duk da ya san da wannan laifin nasa, amma ya haɗa ni aure da ɗan 'yar aikinsa wacce ya yi wa aika-aika a matsayin hukunci. Ni ko wane irin mahaifi nake da shi wanda asirinsa yake shirin tonuwa da ya daɗe yana ɓoyewa? Amma kuma fa wannan duk zai iya zama ƙarya Hadimi ya shirya. Ba mamaki ya yi haka ne domin ya tilasta ni aurensa a arha, kuma ya samu damar mallake duk wata dukiya ta Baba a sanadin alaƙar aurenmu da shi.
Shikenan, sauran magani kenan.
Sai dai fa zuciyata cike take da waswasi, domin ba a taɓa kama shi da laifin ƙarya ba. Amma ya kamata kafin in ɗauki mataki in bi diddigin gaskiya sannan in yi abin da ya dace. Amma fa matsawar na gano cewa wannan labarin na Hadimi ƙarya ne, haƙiƙa babu mai ƙwatarsa a wajena sai Allah. Idan kuwa har abin da ya faru da mahaifiyarsa gaskiya ne, ba ni da ikon goyon bayan zalunci a kan ko wane ne, duk da kasancewarsa mahaifi a gare ni.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, Hadimi, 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 Hadimi. Wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 Hadimi.
Kai, ni na kasa gane wani al'amarin naka. Wani na can na ciwo, wani na yi masa jiya. Tun dawowarku daga asibiti yaron nan, ka kasa samun nutsuwa ko abinci baka ci? Ashiru, ka faɗa mun, ko wani mummunan abu ne yake damun ka? Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min, ni mahaifiyarka ce.
Zirga-zirga ne da na yi a asibiti da kuma gurin jami'an tsaro. Kawai duk su ne suka na gaji. Kuma gashi duk a banza. To da gaskiya Asma'u tana cikin hatsari.
Ai Allah kaɗai ya san girman laifin da yarinyar nan Asma'u ta aikata a rayuwarta. Banda wanda kuma take aikata shi a ɓoye. Wannan na fili ne ya fito. Shi yasa take ta ganin jarabawa iri-iri da bala'i iri-iri. In banda haka ya za a ita kaɗai a rayuwarta a ce masifu su ta sauka a kanta ita kaɗai saboda Allah? Ai akwai wani abin a ƙasa.
Umma, ai ba sai ta yi wani zunubi ba sannan za a jarabe ta. Matsayinta na musulma. Ai yadda da kaddara ma ai imani ce.
Ta, za ka fara bata kariyar da ka saba ko? Wai kai dan Allah me yasa har yanzu baka ganewa ne? Eh? Wai wace irin soyayya kake wa yarinyar nan ne? Duk ta inda aka bullo sai ka bi ka kare ta?
Insha Allah zan daina shiga maganar nan. Amma Umma, ina son wani abu daga gare ki.
Me kenan?
Ina son sanin wane ne Hadimi? Menene tarihin Hadimi a gidan Alhaji Alfa?
Menene asalin Hadimi ta ɓangaren uwa da uba? Yaya tarihinsu yake kafin su rasu? Da yadda aka yi ya ci gaba da rayuwa a cikinmu har ya kawo wannan lokacin babu dangin iya balle na baba.
Tarihin Hadimi ba fa zai amfane ka da komai ba, ballantana tarihin iyayensa. Ni dai abin da na sani kawai Hadimi ɗan Malam Bawa ne kuma jikan Malam Bawa. Mahaifinsa mutumin kirki ne kuma yana da ilimin addini har yana karantar da ɗalibai. Har ya bar duniya bai taɓa saɓa mana ba bawan Allah nan. Bayan gajeriyar rashin lafiya ya mutu a matsayin biyayya da dukkanin umarninmu. Kazalika tazarar rasuwarsa da ta matarsa ba ta da yawa. Don haka Hadimi ya ci gaba da rayuwa da mu har zuwa yanzun nan.
To ita kuma mahaifiyarsa fa, me sanadin mutuwa?
Ina mamakin waɗannan tambayoyi da kake min. Ina jin fa ba su da muhimmanci. A'a.
A'a Umma, idan ba su da muhimmanci ta ya za in tambaye ki? Ai ba zan tambaye ki ba. Umma, kuma babu wanda zai sanar da ni wannan abun. Dole sai ke. Ni zuciyata tana gaya min wani abu. Duk abin da yake faruwa a gidan Alhaji Ayuba da sanadin Hadimi, ko kuma shi ne ma wanda yake kunno waɗannan abubuwa.
Wai me yasa kake wannan zargin? Kana da wata hujja ta dogaro ne?
Yanzu bani da ƙwaƙƙwarar hujjar da zan iya tunkararsa. Amma da taimakon ki Umma, zan iya tunkararsa daga nan har zuwa gaba in tona ma asiri. Zan iya samun cikakkiyar hujjar da zan bayyana har in tona masa asiri.
Kaga, ba na tare da kai. In dai wannan ne, kai yaro ne ƙarami, baka san tsawon lokacin da Hadimi yake rayuwa a cikin gidan nan ba. Kuma a matsayin Hadimi mai biyayya, me na yi bari na yi. Auren Asama'u yana daga cikin biyayya Hadimi tunda a lokacin babu mai karɓar ta. Kuma zamanta a gidan ba ƙaramar barazana ce ga lafiyar ɗan uwana ba. Duk sanda ya buɗe ido ya ganta yana shiga matsananciyar tashin hankali.
Matsala guda ɗaya ce Umma. Yanzu zai wahala ki fahimce ni saboda yanzu ana digital era. Lissafin ku da namu da akwai bambanci. Zan so ki gaya min ya aka yi mahaifiyar Hadimi ta rasu.
Saboda sanin hakan ba shi da amfani a gare ka, amma abin da kowa ya tafi a kansa shine tsananin soyayya da take tsakaninta da Malam Bawa shi yasa ta kasa jure rashinsa. Shi ne yasa dalilin da ta kashe kanta.
Tana matar malamin amma ta kashe kanta? Kamar wanda bata san hukuncin musulunci ba.
Kai, Ashiru ya isa haka. Wai saboda Hadimi duk kake wani kumfa bakin ne? To ka saurare ni da kyau. Daga yau ɗin nan kan na ƙara jin sunan Hadimi a bakinka na gaya maka. Ka yi rayuwarka ka manta da shi. Hadimi kuma bawa ne mai biyayya, umarninmu a kowane lokaci yake jira. Kai kuma ɗa ne mai cikakken ‘yanci da kyakkyawan tushe. To idan dan Asma'u kake wannan laifin da ta yi bayyananne ne, babu ranar da za a manta da shi har abada. To na gaya maka don haka ya ishe ka haka kan da ƙara jin wannan maganar.
Amma Umma.
Na san cewa zamana da ke tsautsayi ne, amma hakan yana faruwa. Kuma wani lokacin akan yarda da kaddara. Amma fa ko da an yarda da ita, ba hakan yana nufin cewa zuciyar ta yarda da abin da take rayuwa tare da shi ba ne. Tunda dama can ba ta son sa, da haka ba za ta taɓa samun farin ciki a zaman ba. Shi hadimi dama makaskanci ne, kuma na tabbatar da cewa dama babu haɗi tsakaninki da shi. Rayuwarmu da ke akwai bambanci, domin na san ke biki taɓa sanin menene talauci ba. Domin tun kafin zuwanki duniya an daɗe da tanada miki abin da zaki rayuwa da shi. Ni kuwa ina daga cikin mutanen da sai bayan an haife mu ake fita a nemo mana abin da za mu ci. Assalam.
Inna lillahi. Me ya same ka?
Ba komai.
Sai da na ce maka kar ka zo ka yi girkin nan. Kaga dan Allah dan Annabi ka fita, ni zan yi da kaina. Dan Allah.
Ka ki damu. Bari in natsu.
A ranar da wannan tsautsayin ya faru da Asma'u, na je gidan na leƙa ɗakin Hadimi ta hundo. Na tarar da abubuwa da yawa duk sun ƙone, amma abin da zai baki mamaki, yanzu idan kika je gurin, za ki tarar babu wani abu da ya faru na alamar gobara ko wani abu ya ƙone a gurin. Husna, duk da kin gaya min cewa soyayyarki da Hadimi ba ta yiwu, amma na tabbata ya taimaki wasu abubuwa na jan hankali wanda suka sanya har kika ji a ranki kina son shi. Ina jin tsoron ranar da asirin Hadimi zai tono, saboda na jima ina zargin sa, kuma kullum ƙara azama nake a tabbatar da cewar shi maci amanar gidan nan ne. Idan baki manta ba, lokacin da aka sace Asma'u, duk gidan nan babu wanda aka kira aka ce masa an ganta, sai shi Hadimi ne ya faɗa, kuma shi ne yake to da ita. Lokacin da na same shi muka yi magana da shi, ya faɗa min maganganu da dama. Waɗannan maganganun sun tabbatar min da cewa waye shi. Har sai da ya gaya ɗan uwana cewa wai ya kula da kansa, domin shi duk abin da ya tunkara baya faɗuwa. Ni ma ya gaya min cewa duk abin da ya tunkara baya faɗuwa wasa, sai ya ga bayansa. Ba a rawani da takalmi, ba a ɗaukaka abu mara daraja zuwa matsayi mai girma. To amma duk da haka yanzu ya amince da auren Asma'u.
Eh, amma maganar auren Asma'u ya amince ne kawai saboda baba yana so. Kuma ya matsa.
Ciwon da ta ji yana da yawa ne?
A zahiri ciwon ba shi da yawa, amma a baɗini ciwon ya kai ciwo. Sai dai mun gode Allah, addu'a ta taƙaita, abin ya zo da sauƙi.
Duk da na yakice ta daga jikina, hakan ba zai canja kasancewarta wacce ta fito daga jikina ba. Hadimi.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Ina so ka sa a ranka cewa kula da lafiyarta da walwalarta da dukkan wani jin daɗinta yana daga cikin aikin bautar da kake yi a gidan nan.
Ranka ya daɗe, yadda ka ce haka za a yi. Ba zan taɓa mantawa da cewa ni bawa ba ne, kuma dukkan abin da kake da buƙata daga gare ni za a yi shi, ba za a kuskure ba.
Wasu ne aka yi lafiya?
Lafiya ƙalau, kawai ina so in maka wata tambaya ce. Duk abin da kake faɗa min akan Hadimi, akwai wata ƙwaƙƙwarar hujja da kake da ita? Kuma wacce ka riƙe a hannu wacce za a iya dogaro da ita?
A'a, gaskiya babu zuwa yanzu. Saboda kin san yana da wayo, sannan yana da gogewa. Idan aka yi sauri, tabbas zai iya barin mu a ciki. Amma a juri ɓara, albasa fara ce. Ke dai kawai ki ci gaba da sa ido a kansa, na tabbata wata rana za ki ga abin da nake gaya miki.
Waɗannan maganganun naka suna tsoratar da ni, Ashiru.
Abin tsoro ne, amma sai kin zama jaruma. Dan na tabbata rayuwar Asma'u da Hadimi a guri ɗaya abu ne mai tsautsayi. Idan ba a ɗau mataki ba, na tabbata wata rana zai cutar da ita, cutar da za a zo ana da na sani. Don haka, ki yi ƙoƙari ki ankarar da Asma'u don ta san halin da ake ciki. Kar ta sakankanci ya cutar da mu gaba ɗaya, don shi ba shi da asara.
Asabe, Asabe, sanda aiki.
Hajiya, kin fito?
Wallahi. Asabe, da Allah ina so ki je ɓangaren Hadimi inda Asma'u take. Don Allah ki duba min jikinta a wani hali take tunda Alhaji ya hana mu zuwa wajenta.
Hajiya, ni fa zaman ku nake a cikin gidan nan. Duk abin da kika ce in yi shi zan yi shi. Tsakanina da ke babu roƙo ko kuma neman alfarma. In har zuwa na gurin Asma'u zai sanya ki farin ciki a zuciyarki, har ki kalli Asma'u a cikin ƙwarar idanuna. Alhamdulillahi.
Allah sarki, to na gode Asabe. Kuma ina so kafin ki tafi zan baki wani abu ki kai mata domin na san lallai Asma'u bata ci komai ba.
Hajiya, ni ma ina neman wata alfarma. Ki bani dama in tafi mata da sabuwar dahir kore ɗin nan in girka mata abinci irin wanda nake mata tun tun a baya da hannun nan nawa. Na san in ta ci za ta ji daɗi.
Eh, haka ne Asabe, amma Asabe ina so ki je ki gane min ita tukuna kafin Alhaji ya dawo. Kin san ya hana mu zuwa domin kar a samu jinkiri har ya dawo a samu matsala.
Hajiya, ai ba a nan zan yi girkin ba, a can gidan nata zan girka mata.
Eh to, amma Asabe ki je ki gani tukunna. Sai ki zo ki girka mata ko?
To shikenan.
Yawwa, ni bari in je.
To Hajiya, bari in ƙarasa aikin nima sai in ƙaraso.
Zero, na gaya maka ka daina kira na irin waɗannan lokuta.
Ina kamanta kwanakin da muka ɗiba don ƙarasa aikin da muka fara.
Me kake tunanin na manta? Ka manta cewa hadimi baya mantuwa? Ina sanar da cewa kwana 15 muka ɗauka. Amma ina so in shaida maka cewa magana ta gaskiya, kwana 15 ya yi kaɗan na kammala abin da na sa gaba.
Kaga, idan kai kwana 15 sun maka kaɗan, awa 15 kaga ta min yawa in kawar da Alhaji Alfa daga doron ƙasa.
Na sha gaya maka irin waɗannan maganganun ba na tattaunawa a waya ba ne. Ka bari mu haɗu sai mu ƙarasa maganganun da zan yi da kai.
Alamun ka fa yana nuna cewar kamar fa ka canja ra'ayi ne dangane da abin da muka shirya yi ni da kai.
Babu wanda ya isa ya hana na aiwatar da abin da nake da buƙatar yi, kuma komai kusanci na da shi.
Wa kake hari, Hadimi?
Hello? Hello, Hadimi?
Wannan wace irin tambaya ce?
Lalle da sake. Ba komai.
Wane ne wanda kake faɗin ba zai fita daga sharranka ba?
Ranki ya daɗe, sanin kanki ne cewa mahaifinku ya ɗora ni akan harkar dukiyarsa. Ma'ana mai da ni kamfani. Don haka wajibi ne na tsaya tsayin daka gurin kulawa da abin da ya shafi dukiyarsa da kuma kare mutuncinsa. Da haka dukkanin wanda zai gindayo min a layin da nake wannan aikin, sai inda ƙarfi na ya ƙare, kowaye ba zan ɗaga masa ƙafa ba.
Babu shakka Hadimi, yau na fara ganin ɗayan fuskarka da kake ɓoyewa.
Hadimi.
Kuma sannan ina so in san wacce ce asalin fuskarka.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
Hadimi bawa ne kuma mai bauta har ƙarshen rayuwarsa.
Na gaji, na gaji da jin irin wannan maganar, Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Tsawon lokuta har yaushe zaka dinga maimaita min abu guda ɗaya? Ko me za ka yi Hadimi, sai dai kai. Za ka dawo, wallahi akwai tamu da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a. Yau ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa.
Yawwa. Ai, bismillahi Allah.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Allah.
Ya jikin naki?
Wallahi da sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa.
Yau kuma Gwaggo Asabe ke ce a ɓangare na.
Sanin kanki ne, da ina da iko a kankin kaina, da kullum sai kin ganni a inda kike. Idan har kin bani ikon yin haka. Amma ina matsayin baiwa a gidanku, sai an bani wannan damar. Tun kina yarinyarki mun shaƙu da ke. Ina jinki a jikina kamar yadda na haifa a cikina. Amma wani lokacin sai in ji kamar in karya dokan mahaifinki in shigo inda kike. Amma ba zai yiwu ba, saboda mun riga mun ginu da tsoronsa tun da jajayen sawunmu. Balantana yanzu da shekaru suka cin mana. Amma yau mahaifiyarki ta umarce ni da kanta, ta ce in zo in miki girki da hannun nan nawa yadda na saba miki a baya. Sannan kuma ta ce in dubo mata lafiyarki. Kin ga wannan abu ya bani ƙarfin gwiwa. Sa kika ganin ina cikin farin ciki.
Allah sarki. In dai dan abinci ne ma, wallahi yanzu kar ki damu tunda yanzu akwai Indomie kin ga. Ba ni da sauran damuwa.
Gaskiya ne. Ni ma kin ga da guzurin dahir kori na taho miki.
Wallahi na ji daɗi kamar kin san kwa dama ba ni da kalar wannan. Na gode.
To alhamdulillahi, ni dai yanzu tafiya zan yi. Kar Alhaji ya dawo in tadda fushinsa. Allah sarki.
Allahu akbar. Mutumiyar kirki. Allah ya ji ƙanki. Allah ya haskaka makwancinki. Muna miki kyakkyawan fata. Yadda kika rayu a duniya cikin wahala, Allah ya baki salama a makwancinki. Allah ya gafarta miki. Kin zaɓi mutuwa akan rayuwa. Allah ya yafe miki.
Gwaggo Asabe, dama kin san mahaifiyar Hadimi?
Ƙwarai kuwa. Na san ta. Ƙawata ce. Tare muka zauna a gidan nan da ita da mijinta. Lokacin ba za ki san ta ba, kina yarinya. Kuma ta rasu tun tana da ƙuruciyarta.
Amma ban taɓa jin kin ambaci sunanta ba ko muna hira da ke.
Ai ba ni da damar haka. Domin an hana ambatar sunanta a cikin gidan nan.
Wa ya hana?
Alhaji, mahaifinki.
Saboda me to?
Ki gafarce ni ‘yata. Ta yaya zan iya baki labarin abin da ya faru sama da shekara 10? Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba zai taɓa zama bai faru ba. Amma don Allah ina roƙonki, kar ki bari Alhaji ya ji maganan nan. Kar ki gaya wa kowa, kar a ce a bakina kika ji.
Ki kwantar da hankalinki, Gwaggo Asabe. Ki tsaya mu yi magana. Kamar yadda kika ɗauke ni a matsayin ‘ya, ni ma haka na ɗauke ki a matsayin uwa a gidan nan. Gwaggo Asabe, ina so ki gaya min abin da ya faru da mahaifiyar Hadimi har ta rasu.
Babu wanda ya kashe ta. An gaya mana ita ta kashe kanta da kanta.
Me yasa ta kashe kanta?
Ni ma ban sani ba.
Gwaggo Asabe, ki gaya min abin da kika sani.
Ni da abin zan iya tunawa shine an muku hutun makaranta. Mahaifiyarku da ke da ƙanwarki ta ɗauke ku zuwa ziyarar dangi. Su kuma ragowar ma'aikata maza an tura su can gonan yallaɓai suna aiki. Mu kuma mata muna can wani ɓangaren, mu ma muna namu aikin. Ita kuma mahaifiyar Hadimi tana nan ɓangaren, lokacin ba a gyara shi haka kamar yadda aka gyara shi yanzu ba. Akwai shuke-shuke a gurin kuma babu mai shiga. Sai mai ban ruwa shine kawai yake iya zuwa wajen. Ko da yake shi ma tun daga wannan ranar ba mu sake ganin sa a gidan ba.
Waye mai ban ruwan? Kuma menene sunansa?
Sunansa Nuhu.
Na tuna shi, Malam Nuhu. To sai me ya faru kuma?
Ba zan iya tunawa ba. Amma dai na san na jiyo ƙara da na yi yunƙurin shiga kuma aka hana ni. Sai dai ɗanta ya zo daga baya.
Shi kuma babanmu yana ina a lokacin?
Don Allah ki rufa min asiri, ba zan iya baki wannan amsar ba. Don Allah kar ki ce na yi wannan hirar da ke, ni dai na tafi.
Gwaggo! Gwaggo! In dai haka ne, baba yana gida kenan wannan abin ya faru? Wannan abin ina nema in gasgata maganar Hadimi. Amma ba ni da ikon yarda da shi ko ƙaryata shi. Dole sai na tabbatar da komai kafin yanke hukunci.
A'a Gwaggo, lafiya kike sauri haka, ina zaki?
Don Allah ku yi haƙuri. Daga ɓangaren Hadimi nake. Na je duba yayarki, Hajiya ta ce in je in tambaye ta abin take so a dafa mata kafin Alhaji ya dawo.
To saboda wannan shine zaki zo kina ta gudu kina ta sauri a hanya?
Ɗana ne ba shi da lafiya, labari ya zo mini. Kuma in na ce zan tafi na san Hajiya ba za ta bar ni ba.
A'a Gwaggo. Yanzu dan Allah dan Annabi Gwaggo, saboda ɗanki bai da lafiya kuma sannan in kin faɗa ba za a bar ki tafi ba, akan me dole za a bar ki? Yanzu kin san me, dan Allah ki je ki haɗa kayanki. Ki tattara, zan je in samu Hajiya zan mata magana, za ta bar ki ki tafi. Shikenan?
Ke ma kina da kirki, ranki ya daɗe. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Na gode.
Gaskiya, kamar ban yarda da wannan tsohuwar ba. Anya babu wani abin da ke faruwa? Babu wani lauje cikin naɗi? Asma'u! Asma'u! Asma'u!
Me ya kawo ki gurina? Ko kin zo ne don ki ga halin da nake ciki? Kuma na tabbata yanzu kin shaida ina raye ban mutu ba. Don haka sai ki koma inda kika fito.
Tabbas, makircin Hadimi ya yi tasiri akan 'yan uwa na jini. Tunda alamu sun nuna ba sa buƙatar ganin fuskokin junansu.
Wai me kike so ki gaya min ne?
To ai gani ne babu wanda bai san cewa Hadimi ya yi ƙoƙarin hallaka ki ba. Amma da 'yan sanda suka zo bincike, sai kika ce ba shi da laifi. Idan har ba kina gudun wani kaidi daga gare shi ba, ta ya za a kirfa mai asiri? Akan me?
Me kike so na yi? Gaya min. A'a, ko kuwa ni ma so kuke na faɗi ƙarya a kansa kamar yadda kuke faɗa? Ko so kuke na yi ƙarya kamar yadda kuke buƙata don cimma wani buri a kansa?
Ni ba ƙarya nake so ki ba, Asma'u, so nake ki faɗi tsakaninki da Allah. Me ya faru a daren da kika yi gobara? Wanda kowa ya san Hadimi shine ya kunna miki wuta, ya tafi ya barki, wanda kowa ya tabbatar da haka. Amma wai kika ce wai ba shi bane?
Yanzu ma zan ƙara faɗa a gabanki don ki sanar da duk wani mai neman amsa daga gare ni. Hadimi bai kunna min wuta ba, tsautsayi ne wanda kuma baya wuce ranarsa.
Dan Allah Asma'u, ki dawo hayyacinki, ki gane cewa rayuwarki tana cikin hatsari. Wallahi matuƙar kina tare da Hadimi, to tabbas kina cikin hatsari.
Husna, me yake damun ki ne? Na ce miki ni Hadimi bai kunna min wuta ba. To bari in gaya miki, ba dan zuwansa ba ma da ke kanki baki samu damar tsayawa da ni a wannan lokacin ba. Da yanzu an jima da kai ni kushewata.
Na san kina faɗa min waɗannan maganganun ne saboda kawai kina zargin dukkaninmu mun tsane ki. Kuma mun yanke alaƙa da ke da gangan. To ki yarda da ni, hatta baba da ya saka ki a cikin wannan takunkumin, wallahi shi ma ya damu da rayuwarki. Ballantana ni ƴar uwarki mafi kusanci da ke. Asma'u, idan rai ya ɓaci, ba a bari hankali ya gushe. Ya kamata ki sani Asma'u, rayuwarki tana cikin haɗari. Kuma abin da baki sani ba shine duk mutanen da suke rayuwa a cikin wannan gidan suna ƙarƙashin haɗarin makircin Hadimi.
Na san duk akan abin da kike wannan abu, kuma yau zan baki amsar shi daidai da abin da kike nema. Amma kuma amsar da zan baki ita ce dai wadda na baki a baya. Domin ita gaskiya ba ta canzawa.
Menene shi?
Hadimi bai kunna min wuta ba, wutar ce ta kama da kanta.
Lallai zargi ya tabbata. Duba yadda Hadimi ya saka miki magana a baki, ya ta maimaitawa. Mutumin da ba kya ƙaunar ko jin sautinsa a rayuwa, yanzu shi kike baiwa kariya? Domin ni da Ashiru mun riga mun gano duk wani abin da ke faruwa a cikin gidan nan daga Hadimi ne. Ya ɓoye wani abu a cikin ƙarƙashin zuciyarsa yana ta azabtar da mutanen gidan nan. Asma'u, ya kamata ki sani Hadimi mayaudari ne.
Ki fita don Allah. Hadimi mijina ne. Haramun ne a zo gidansa gaban matarsa ana aibata shi ba tare da ta nema masa haƙƙinsa ba.
San maso wani ya zama goshin wa.
Dama ina sani duk abin da na faɗa ba ki yarda da shi ba.
Wace yadda kike magana? Lokacin da nake asibiti ba wanda ya zo duba ni har na fito. Shi ɗin dai da kuke zargi. Shi ya tsaya akan lafiyata har na fito. Wai amma sai yanzu ke ƙoƙarin sanar da ni wai ke ƴar uwata ce. Don haka ki fita. Ko na mutu ko na rai duk bai dame ku ba. Ko da Allah ya sa na mutu a hannun Hadimi, na yi shahada domin mijina ne.
In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a.
Yau zan gaya miki wani magana wanda na san dole ki gazgata ni idan har kin yi amfani da hankali. Tsawon lokacin da nake ta faɗa miki akan wanda nake so, wanda na san cewa ba za a yarda ba, to ba kowa bane face Hadimi. Da Hadimi kaɗai nake soyayya tsawon rayuwata. Shi ne ɗaya ɗayan masoyina tun daga ƙuruciyata har girmata. Ina soyayya da Hadimi tun ban san menene soyayya ba.
Ya isa haka Husna, ya isa.
Ta yaya haka za ta kasance?
Irin yadda da kika yi masa a ƙanƙanin lokaci. Ya kamata a ce a gurinsa kika samu wannan labarin.
Husna, kin san abin da yake faɗa kuwa? Kina a hankalinki kuwa?
Ƙwarai kuwa Asma'u, a hayyaci na nake. Tabbas mun yi soyayya da Hadimi.
Hadimi, Hadimi.
Soyayya kuma wacce take da sunanta soyayya, suna ƙwara ɗaya. Don soyayya ba ta da wani suna makamantinta face suna wacce take amsawa na soyayya. Amma Hadimi duka bai duba min ba. Ya aikata duk abin da ya aikata har muka tsinci kanmu a cikin wannan yanayi.
Soyayya sunanta soyayya, amma tana da rabe-rabe. Akwai soyayya gamayya, akwai kuma soyayya ta ɓangare guda. Shin Hadimi ya so ki kamar yadda kika ambata soyayyarsa a gabana?
Asma'u, ai in aka ce soyayya, to an riga an gama magana.
Shikenan Husna, yanzu me yake so na yi miki? Dan Allah ki fita ki bar ni in ji da abin da yake damuna.
So kalma ce, soyayya kuma shine aikin. Tunda na ce soyayya, to soyayyar nake nufi. Ban yi tawayar da Hadimi zai kasa karɓar soyayya ta ba. Shekaru da dama yana biye wa soyayya ta, amma daga ƙarshe da ya shirya yin rayuwa da ke, sai ya yanke alaƙar soyayya ta da shi. Da wannan yasa nake tabbatar miki da cewa Hadimi maƙaryaci ne, macuci ne, mayaudari ne. Wallahi duk abin da zai gaya miki ƙarya ne. Har ta soyayya sama ba gaskiya ba ce.
Husna, ya isa haka. Ki bar ni in ji da abin da yake damuna, saboda haka ki shige ki tafi.
Dole in gaya miki gaskiya, domin ku da abin da Hadimi zai gaya miki ƙarya yake yi.
Hadimi, ya jikin Asma'u?
A jiki ya kyau sosai, Hajiya.
Ya batun zaman naku? Domin na san tun da faru ba ta son rayuwa da kai. Kamar yadda kai ma ka ce kullum ƙorafinta kenan. Har yanzu a hakan ake ko kuma an samu canji?
A'a ranke daɗe, an samu sauƙi sosai ba kamar da ba. Alamu dai suna nuna cewar kamar ta ɗan fara sakin jikinta da ni. Kuma yanayin zamantakewar gurin ma kamar shi ma alhamdulillah ana samun ci gaba. Kin san dai yanayin dai sai a hankali. Muna sa rai nan gaba za ta saba.
Ai ba sai an je da nisa ba. Alamu sun riga sun nuna cewa ta karɓi Hadimi a matsayin mijin aure. Kuma shi ma kansa Hadimin ya fara sabawa da ita. Kuma fa duk suna cikin farin ciki. Ko ba haka ba, Hadimi?
To ai haka nake fata. Shi da matansa su kasance cikin farin ciki a kowane lokaci.
Umma, zan fita. Zan iya ɗaukan Hadimi ya fita da ni, duk da cewa yanzu dai surukinku ne.
Ranke daɗe, ai ba a canja tuwo suna. Kullum bawa sunansa bawa.
Hadimi, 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 Hadimi.
Umarni kawai nake jira a bani na aiwatar. Tun da yau ba ranar aikin Alhaji ba ce, ai ina ganin ba matsala. Zan iya kai ta. Hajiya, zan je in kai ta.
To ai tunda yanzu ka riga ka gama magana da surukar taka, ai sai ka zo mu je.
Tabbas abin da Husna ta faɗa gaskiya ne. Kai sirikina ne kuma ba na kallon ka a matsayin bawa. Na so a ce ina da cikakken iko da zan tabbatar maka matsayinka na siriki ba hadimi ba.
Ranki daɗe, kar wannan ya dame ki. Matsayi Allah yake ba da shi, kuma na gode Allah da yi ni a matsayin hadimi kuma ba na ƙorafi.
Hadimi.
Da haka zan je in kai ta.
Hadimi, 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 Hadimi. Yarda ce.
Amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
A gaskiya na fara shakku akan maganar da Ashiru yake zuwa min akan maganar Hadimi. Tun ina ganin maganar nan a matsayin shirme har na fara gaskatawa.
Wani irin maganganu yake zo miki da su yayi Rakiya?
Tambaya ta yake yi in ba shi tarihin Hadimi. To idan ba rami, me ya kawo rami?
To amma me ya kawo wannan magana? Yanzu shi Ashirin menene alaƙarsa da Hadimi da har yake so ya ji tarihinsa?
Kai ne ka jawo koma menene? Ba yanda ban yi da kai ba. Tun yaron na yana ɗan ƙanƙani bai girma a gidan nan ba. Ka sallame shi ya tafi ya je ya nemi danginsa duk inda suke, amma furkaki. Ka ci gaba da riƙon yaron nan har wuyansa ya ƙarfi ya girma sosai. Yanzu ba wani abu da yake cikin gidan nan ba tare da Hadimi ba. Komai da shi ake, ya san komai. Haba Alhaji Alfa, ka duba ka ga yaron nan yana matsayin bawa har ka ba shi dama da ya auri wai 'yar cikinka, ya aure ta a matsayin matarsa.
Wannan fa ina ganin ba wani abu ba ne ba. Ina ganin aurensa da Asama'u yana ɗaya daga cikin irin nauye-nauyen bautar da ta rataye a wuyansa. Domin fa shi kaɗai ne wanda zan iya tirsasawa ya aiwatar da abin da nake so ko da ku shi baya so. Sanin kanki ne fa cewar duk duniyan nan gaba ɗaya babu wani mahaluki da ya san wannan maganar daga ni sai ke. Yanzu in ban da ke, wa zai iya rufa min asirin nan?
Abin da nake so da kai Alhaji Alfa, ya kamata ƙarfin da ka ba wa yaron nan ka rage shi. Ina ƙara tunasar da kai, ya kamata ka yi abin da ƙuda zai bi. An ce ba idan an girma a san an girma. Aka ce don Allah a ringa tunani. Ka tuna duk ranar da sirrin nan fa ya bayyana, wallahi ba kai ba mu kanmu ba za mu yi haɗa ido da mutanen duniya ba. Abin kunya ne a gare mu.
Saboda Allah idan baki rufa min asiri ba, to waye zai rufa min?
Alhaji Alfa, rufin asiri ne fa yasa nake maka gargaɗi. To abin da nake so da kai, ka gaggauta auren Husna da Ashiru a wuce wajen. Sun riga da sun fahimci junansu, me ake jira to?
Assalamu alaikum. Ranki daɗe. Lafiya? Me faru?
Ka gaya min wani lokaci ne na ƙarshe da ka gaya min gaskiya a cikin zantuttukanka?
Daga sanda kika sa ƙafarki kika shigo cikin gidan nan, ban taɓa miki ƙarya ba. Ranki daɗe, Hadimi baya ƙarya. Dukkan abin da nake gaya miki gaskiya ne. Ko da kuwa hakan ba zai miki daɗi ba. A ɗabi'ar Hadimi baya yin ƙarya. Kuma ba iya kalmomina ne kaɗai gaskiya ba, hatta shiruna shi ma gaskiya yake faɗa.
Ka gaya min, kana soyayya da wasu na 'yar uwata?
Alamu sun nuna cewa kun yi wata magana da Husna a wannan zuwan da ta yi gidana.
Tambayar ka na yi, amma kana ƙara dawo min da tambaya? Ashe kenan wasa kake da hankalinmu? A matsayinka na musulmi? Yanzu kai ya dace ka yi haka? Kana soyayya da 'yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, amma ka zo ka aure ni.
Tabbas akwai soyayya tsakanina da Husna, amma daga ɓangare guda ne. Ban taɓa furta mata kalmar so ba, sai dai ba ta haƙuri, saboda ban duba yiwuwar dacewar mu da ni da ita ba. A duk lokacin da ta zo min da maganar soyayya, Haƙurƙurtar da ita nake yi. Wannan dalilin ya sa za ki ga tana yawan fushi da ni saboda na ƙi amincewa da buƙatarta.
Ban yadda ba. Wannan amsar taka ba gaskiya ka gaya mun ba. Kuma zan yi maka tambaya ta biyu. Matuƙar ita ma kai kuskure a kanta. To na san matsayinka. Kuma ni zan hukunta ka da abin da ka jima kana hukunta bayan Allah da shi. Ina son ka gaya min labarin Nuhu mai ban ruwa na gidan nan. A ina yake yanzu?
Yana garin nan.
Malam Nuhu ya san gaskiyar labarin da ka bani. Ko ba haka bane?
Ranki daɗe, ai yanzu kin fi Malam Nuhu sanin haƙiƙanin wannan al'amarin.
Ni ma haka ne zato a baya, amma yanzu ina shakka. Ina son in tabbatar da gaskiyarka ko akasin haka.
Idan har sai kin ji wannan labarin daga bakin Malam Nuhu mai ban ruwa sannan za ki gaskata ni, to ba damuwa. Zan neme shi kuma zai miki bayani. Zai zo za ki ji daga gare shi. Sai miki bayani.
Dakata Hadimi! Ka mai da ni mahaukaciya ne? Ka ɗauka zan ci gaba da ɗaukar maganganunka a matsayin gaskiya? Ka gaggauta kiransa yanzu yanzun nan, kuma ka sa ta waya a speaker. Kuma ina son ka sani, idan har labarin da ka bani ya tabbata ƙarya ne, sai na fasa kanka da bindigan nan. Ko da haka shine sanadin rasa tawa rayuwar. Kuma zan maka hukunci ne, ba wai don kawai ka yi sanadiyyar raba ni da mahaifina ba. A'a, sai dai yadda ka lalata shirin rayuwata, ka ɓata min suna a duniya saboda biyan buƙatar ka. Ka kira shi ina ji. Ka sa hands free. Amsa kuwa.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai hankali.
A'a. Salamu alaikum. Dan albarka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Baba Malam Nuhu, ya al'amura?
Alhamdulillahi. Yau na samu farin ciki. Hai muryarka nake ji? Sakamakon asibiti na yayi kyau, da na saddakar saboda rayuwa.
To alhamdulillah. Ya jikin naka?
Masha Allah. Wallahi jiki kan sai godiya, alhamdulillah na ji daɗin jikina. Allah ya albarka. Alhamdulillah, dan albarka, saƙonka fa ina zuwa fa duk lokacin da ka turo da saƙon nan yana zuwa ba matsala, alhamdulillah. A'a, dan albarka, Allah ya baka farin ciki a rayuwarka kamar inda kake faranta min. To kai ma Allah ya baka farin ciki a rayuwarka. Ina fatan kana samun ƙarfin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa akan me fa baba?
Inda ka jure rayuwa a cikin ƙarƙashin rayuwarka ta wannan azzalumin mutum wanda gaskiya bai cancanci zama cikakken mutum ba, dan ba babban mutum ba ne, dan rayuwarsa ta dabbobi ce.
Wa kenan?
Wa nake nufi banda Alfaci Roma? Ina mamakin yadda kake bauta har yanzu irin wanda mahaifinka ya yi a gidan mutumin da ya sanadiyar mutuwar mahaifiyarka, ya ci amanar mahaifinka duk da biyayyar da yi masa a rayuwa. Ko ni da nake tsoho, da ni ne a matsayinka, da tuni na riga na gama da wannan, da tuni na jima da hallaka shi. Dan har yau ina tuna abin da yi wa mahaifiyarka. In na tuna abin da yi wa mahaifiyarka ina jin babu daɗi. Ballantana kai ɗanta. Har yanzu na tuna ihunta da yanda ka ci gaba da kuka har mutuwarta. Na yi maka rantsuwa hadimi, duk lokacin da kake buƙatar ƙwaƙƙwarar hujja wanda za ka bayyanar da hujjar muggan ayyukan wannan azzalumin, a shirye nake in baka gudunmawa, domin ya daɗe yana aikata wannan miyagun ayyukan ga 'yan aiki da sauran barori, amma na mahaifiyarka ya fi kowanne muni. Shi yasa na haƙura da aiki a gidan.
Baba Malam Nuhu, Allah ya ƙara lafiya.
Amin dan albarka, Allah ya saka maka.
Amin ya rabbal alamin.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta ta ƙosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, hadimi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Assalamu alaikum.
Afuwan ranki daɗe. Wato sabo da ne da rayuwa ni kaɗai a cikin gida, shi yasa har yanzu ban manta da tsofin al'aduna ba. Amma don Allah ki haƙuri, ina ganin daga yau zan koma amfani da banɗakin waje maimakon na cikin ɗaki.
Me yasa za ka koma amfani da banɗakin waje kai da gidanka?
A'a ranki daɗe. Ba dai gidana ba, gidan aro dai. Ai idan akwai wanda zai tunƙaho da wannan gidan bai wuce ke ba, saboda dukkanin juyi in aka je aka jiyo ke kina da gadon wannan gidan. Da haka bai kamata ne abin da zai cutar da ke ba. Mun afuwa.
Ko ɗaya, ni baka cutar da ni ba. Hasali ma ni zan baka haƙuri saboda laifin da na yi maka.
A'a ranki daɗe. Ai bawa bai gaji neman yafiya ba. Mu da abin da aka yi mana daidai ne, duka cikin aiki ne. Zan je in haɗa mana shayi. Rizoli kafe za a sa miki ko Rizoli krema?
A sa min kofi ɗin kawai.
Alhaji, Alhaji, kai fa ka ce kana son indomin nan mai ɗanɗanon kaza. Na yi maka kuma na ga gashi na ajiye ba abin da kai. Ga Rizoli kofin ɗin ma baka sha ba.
Cikina ne baya min daɗi. Shi yasa.
Alhaji kenan. Ranka ne dai baya maka daɗi ba ciki ba. Kuma duk abin da ya faru kai ka jawo ma kanka. Alhaji, ka ɗora ma kanka damuwa babu dalili. Mu ma iyalanka haka ka ɗora mu a ciki. Yanzu da a ce ba ni da wata ‘yar sai Asama'u, shi kenan sai baƙin ciki ya tarnike ni. Haba, ba ni da abokiyar tattauna matsalata tunda ka yanke mana halaƙa tsakaninmu da ita. Kai namiji ne, kana da daman fita, ka je ka yi hira da wayanda za su ɗebe maka kewa, su mantar da kai damuwarka.
Amina, ba na buƙatar waɗannan zantuttukan naki ko kaɗan. Allah ki bar ni na ji da abin da yake damuna. Sanin kanki ne fa. Yanzu aka ba cikakkiyar lafiya ce da ni.
Ai kowa ya kwana lafiya shi ya so. Inda ka so ba a wannan halin za ka tsinci kanka ba.
Waya kuke so ne saboda Allah? Yanzu a rayuwa mutum ya rasa abin yadda, har kullum ba ku da aiki sai gaya min maganganun da za su ɓata min rai. Shi kuma wanda yake min biyayya an fara zuwa min da maganganun da za su fara sa in dinga shakku a kansa. Shi kenan ni ba ni da gwani.
Wa kenan?
Hadimi.
Yardajje, amintacce.
Yarkiya da Ashiru suna ta maimaita zance ko ina suka tsaya. Wai hadimi shine ya ɓoye Asma'u ranar ɗaurin aurenta.
Jajirtacce, ingantacce.
Wai kuma shine ya kunna mata gobara a gidansu don ya hallaka ta.
Hadimi.
Wannan kuma zancen daga ina ya zo? To wai shin menene ribansa idan ya yi mata wannan aikin? Na yi zaton zuwanta gidan nan akan maganan auren Usna da Hashiru ne.
Ni ma abin da nake tambayar kaina kenan. Idan har hadimi zai ɗauki fansa a kaina, me yasa bai ɗauka tun baya ba, sai yanzu akan 'ya'yana?
Alhaji, fansa kuma? Wani abun kai masa da yake tunanin zai ɗauki fansa a kanka?
Wa alaikum salam. Me ya faru?
Ba komai. Amma ina mahaifinki?
Yana ɗaki, yau ana zafi ne sosai.
Amma kin san cewa baki dace da shiga ɗakin girki ba yanzu. Saboda duba ki ga hannunki, har yanzu ba ciwon ki bai warke ba. Sannan kuma shi ma zama da kike ba mahaifi ai kin ga bai kamata ba. Tunda yanzu ba ke kaɗai ce a cikin gidan nan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga mahaifinki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki daɗe, ki tashi ki ci abinci. Na kammala. Na saka miki dahir kori a cikin girkin. Shi kuma naman na saka masa dahir thyme. Kuma na dafa miki Indomie super pack ɗinki. Ko da ita ma kina da buƙata. Shayi kuma ya kammala. Abin da ya rage kawai a sa masa Rizoli Cafe ko kuma kirima, ya danganta da abin da yake buƙata a cikinsu.
Sannu da ƙoƙari. Ai tun kafin ka shigo na ji ƙanshin su. Amma sai dai ba na jin zan iya amfani da ko ɗaya daga cikinsu.
Subhanallah. Wani irin al'amari ne wannan ya canja miki ɗanɗano cikin ƙanƙanin lokaci da har za ki kasa ci ko sha a irin wannan lokacin?
Ni kaina ban san me yake damuna ba, amma kamar dai zazzaɓi ne.
Subhanallah. Ranki daɗe, ai tashi zaki mu tafi asibiti.
Kar ka damu Hadimi, ba sai mun je asibiti ba. Ka ga ka dawo a gajiye. Bai kamata na ƙara fitar da kai ba.
Haba ranki daɗe, menene a ciki? Ai wannan aiki na ne. Ta yaya za na bakki a cikin yanayin rashin lafiya kuma ni in zauna lafiya? A'a, ba zai yiwu ba. Wannan ai hakki ne da ya rataya a wuyana. Kuma kin manta cewa ni bawanku ne?
Jajirtacce.
Kar ka ƙara kiran kanka da bawa a gabana, saboda yanzu matsayin mijina ne.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Kai ma yanzu halin da kake ciki addu'a nake maka Allah ya sauya maka.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Idan kana yawan faɗin haka, yana ƙara ƙasƙantar da ni. Kuma ina roƙon Allah ya fitar da kai daga ƙangin bautar wata rana.
Hadimi, hadimi, hadimi.
Ranki daɗe, yanzu me kike da buƙata yi?
Kai abin da ya dace.
Ka so a soka wannan ya kore yaudara Ne, in ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadumi, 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 hadumi.
Ina ganin wannan a fara da shi zai ba da citta.
Na yarda kuma na gamsu.
Baran ɗauko shayin. Ki fara da shi.
Na gode.
Hadimi, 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 hadimi.
Hadimi? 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 Hadimi?
Zuciya ta yi ɗaci, bacci ya ƙaurace.
Ranki daɗe.
Ba dai a nan ka kwana ba, kuma a kan kujera?
Zafin rashi ya sani na zautu, farin ciki ya ƙaura gare ni.
Da alama dai zazzaɓin ya tafi ko?
Yarda aminci ba za su sa na bar cika.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ranki daɗe, lafiya dai? Kadda na bar baya da ƙura.
Ko ɗaya. Hadimi. Ina son ka. Hadimi, ina son ka yafe wa mahaifina laifin da ya maka. Allah yana son masu yafiya. Na yarda da kai.
San ba za na ƙyale ba, hadimi ba za ya jure ba, hadimi.
In na ce na yarda da kai, ina nufin ina son rayuwa da kai na har abada.
Amintacce, jajirtacce.
Kina nufin?
Ina nufin ina son ka, Hadimi.
San maso wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zani. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.